Gaskiya Kamis butulu ne. Yanzu duk amince wanda ya kafin auren nan ya ce zai bar ki ki yi aiki. Yanzu kawai sai ɗaya ce bai san wannan labarin ba.
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki ta yadda ya ruɗe. Da na san haka ne, wallahi ba zan amince da auren nan ba.
Kin san mazan haka suke. Su ba tukunya balantana ka kwankwasa ka zaɓi na ƙwarai. Auren dai ne idan ka shiga ba abin da zaka iya yi sai dai haƙuri.
To yanzu Amina, ko Anti Binta ba za ki mata magana ba? In ya so ita ta yi mishi magana?
I don't think Aunty Binta za ta iya canza masa ra'ayi. Kin san Kamis ba irin mutanen nan ba ne masu saurin fahimta. Kawai sai dai ki yi haƙuri. Domin Allah ya haɗa ki da miji mai duhun kai ga mugunta.
Gaskiya Kamis ya cuce ni.
To, ni dama aiki zan je. Jiya na miki alƙawali ban samu na biyo ba. Shi yasa ce bari in zo in ji. Amma shawaran da zan baki, kar ki ce za ki ja da shi. Saboda yanzu kin san a ƙarƙashin sa kike. Ai tun da kika ji ya fara sako maganar rabuwa, to tabbas zai iya aikata haka. Kawai sai dai ki ta haƙuri.
Yanzu Amina, shikenan sai in zauna Kamis ya ci bilis kenan?
Ita mace da ke ganinta, rayuwa gajeruwa ke gare ta kafin ta shiga gidan mijinta. Amma da zaran ta zama a ƙarƙashinsa, ba abin da za ta iya yi, ina gaya miki, sai dai haƙuri kawai da addu'a.
Yanzu Amina, kina nufin shikenan na haƙura da cikar burina kenan?
Shi buri na tafiya aljanna ne? Ba dole sai da aikin gwamnati za ki iya taimakon iyayenki da kuma ki cika burinki ba. Kin san mu 'ya'ya mata Allah ya hore mana baiwa, amma sai wadda ta natsu ne za ta gane haka. Ki gode wa Allah tunda kin iya sana'a kala-kala. Yanzu kawai ki zaɓi ɗaya ya zama madogaranki.
Na fahimce ki sosai Amina, kuma na gode, kuma insha Allahu zan yi amfani da shawararki.
To, ni bari in zo in tafi ofis. Kin san
To shikenan, zan yi haka insha Allah.
To yayi.
Bari zo raka ki.